أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. Ina muka tsaya darasinmu na jiya? 70 da farkonsa daga sama? Na'am. Wa an yuti'aha fi hawaha. Muna magana akan amarya ko? Za ku iya tunawa. Ya yi mata biyayya kan duk abin da take so ba daidai ba ne. In ta kawo wani abun ka yadda, in ta kawo wani abun sai ka kalla. Tunda su mata an ce naqisatul aqli wa dini, kai ne kamilul aqli wa dini, to sai ka auna. Qala, ya ce wa man ata'a imra'atahu fi kulli ma turidu, wanda ya biyayya wa matarsa kan duk abin da take so, akabbatu ala wajhihi fin nari, sai ta kifar da shi fuskansa akan wuta. Ya ce wa an yuti'a fi uquqi walidayhi, misali ta yi masa biyayya akan keta haƙoƙin iyayensa. Mahaifinsa ya zo zai kwana, sai ta riƙa gunaguni a gidan. Ni wallahi wannan abun fa ya dame ni ba. Kawai mutum ka zo ka zauna a gidajen mutane. Ɗakin nan fa yanzu da kaza ake, yanzu fa ya zo ya tsare gurin nan. Kun fahimta ai? Kaga akwai matsala kenan. Yauwa. Ai da shi bai haifi mijin ba, da ita ba za ta gani abin da za ta aura har su zo su zauna a gidan ba. Saboda haka irin waɗannan, wa qat'i rahimi, ko ya yanke zumuncinsa shi nasa, ta umurce shi ta hana shi sadar da zumuncinsa. Wa muwasati akhihi fillah, da yalwata wa ɗan uwansa dan Allah. Ɗan uwansa ne sai ta hana shi, kuma ana samun haka. Kaga mutum ya wadata, ya samu yalwa da walwala, amma cikin ɓangaren ƴan uwansa ta ɓangarensa ba wani mamora, amma ita kuma ƴan uwanta ƙila ma su ne suke juya dukiyar gaba ɗaya. Akwai irinsu. Yawwa. Wa qala, ya ce, khalifuhunna tarshudu, ku saba musu don ku shiryu. Wa yubariku lakum, Allah sai muku albarka. Wa naha an dirarihinna, musulunci yana cutar da su. Wal itidai alaihinna, ko yi musu ta'addanci. Ka gani, kowa ya tsaya a matsayinsa, kowa a bashi haƙƙinsa. Ya ce wa amara bil adli, ya yi umarci da a yi adalci, wa taswiyati, da daidaita su, fil qismati, wajen rabo, bainahunna, a tsakaninsu. Wa naha an adhal jari, musulunci ya hana cutar da makwabci, kowane iri ne, ko da arni ne. Wa an tadawuli, ko mutum ya riƙa girman kai. Tadawul a nan girman kai, jan aji kenan. Ɗala, jan abu ya yi tsawo kenan ko? Yawwa. Wa ɗani fil ansabi, suka a cikin nasaban mutum, cewa ne ai ba mu san babansa ba. Kaga akwai rigima kenan. Wal hamzi wal ghamzi, kifce da yaface. Wa shatmil mamaliki wa darbi, zagin bayi da dukansu. Allah ya sa a ƙarƙashin ka akwai bayi, to ka riƙa zagin su ko ka dake su, wannan ba daidai ba ne. Wa amara an yut'imahum mimma ya'kulu, musulunci ya umarni ka ciyar da su abin da kake ci. Wa yaksuhum mimma yalbasu, ya tufatar da su irin abin da yake sawa. Wala yukallafu min al'amali ma la yutiqun, kar a ɗora musu aiki sai abin da suke iyawa. Wa an yafuwa anhum, kuma ya riƙa kau da kai ga barinsu. Walau aznabu fil yawmi 70 marra, ko da za su yi laifi mai tarin yawa dai, ai igiyar bauta da take wuyansu kawai ya isa. Kai kuma kasance an kaɗa har ka tara su, ai wannan ya ishe ka. Annayu an naqar rajuli fi salati, mutum ya riƙa caccaka a cikin sallarsa. Wa rafa'ar ra'asa qabla al-imami, ko mutum ya daga kai kafin liman ya daga. Yace wa naha an yanqura rajulu fi salati, musulunci ya hana mutum ya riƙa caccaka a cikin sallarsa, ka naqari diki, kamar caccakar zakara. Kyat, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaikum, Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaikum. Wai wata sallah kalamhil basari sunanta. Wa an yasjuda qabla an yarfa ra'sahu min ar-ruku'i. Mutum ya yi sujada kafin ya ɗaga kansa daga ruku'u, ya yi ruku'u kafin ya ɗago haka kawai sai ya zarce. Wa an yaftarisha zira'ai fi sujud, ko ya shimfiɗa zira'insa a cikin sujada, kaftirashil kalbi, kamar yadda kare yake shimfiɗa nasa. Wa an yaqa'a ka iqa'il qirdi, ko ya yi tsuguno irin na biri. Wa an yarfa rasahu, ko ya ɗaga kansa, wa yada'uhu, ko ya sa shi qabla al-imami, Riga malam kenan. Wa an yusharika fi fi'li, ko yayi tarayya da liman, tare za su yi ruku'u, tare za su ɗago, tare za su yi sujada, komai tare suke yi. Wa qala, sai manzo ya ce, amma ya khasha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami, wannan da yake daga kansa kafin liman baya jin tsoro an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himarin, Allah ya juyar da kansa ya zanto na jaki. Ko bai zama hissan kansa na jaki ba, amma ma'anan ya zama kansa. Ya ce wa qala man rafa'a, wanda duk ya daga, aw wada'a, ko ya sa, qabla imami, kafin liman, fala salata lahu, bai da sallah. Wasu suka ce sallah ce babu ita kwata-kwata, wasu suka ce a'a, tunda ba a ce ya rama ba, to ladar sallah ce ake zabtarewa. Ya sauke wajibi amma bai da lada. Kun gane bambancin su ko? Yawa, amma sallah ana so ka sauke wajibi kuma ka zamo kana da lada. Yace annahyu an ihtiqaqi fi sala, hanin susa a cikin sallah, wa ghaslil batinil qadami, da wanke cikin tafin kafa, wata sa'ubi, da hamma. Zai yi sharhin su. Yace wa naha an ihtiqaqi fi sala, ya hana susawa kurus kurus, mutum kamar mai kwarkwata, ya susa na, ya susa na, ya susa na, ya susa na, ya taba ke, ya taba na, ya taba hula, ya ture tabar gilas ɗinsa, ya ture hulansa, ya yi wane duk sallah. Kafin a gama sallah ya yi susa ba iyaka. To duk sanda kai susa ana minus, ka ƙara a yi minus, ka ƙara a yi minus, kafin ka gama sallan. Yawwa, to ka gane ke. Wa naha an yaghsila batina qadamaihi bi batin kaffihi al-yumna, ya hana a wanke cikin kafarsa. Kuna fahimta ko? Da tafin hannunsa na dama, hannun dama karamci gare shi, da hagu ake wankewa. Yawa, marratan ba da ƙura, yayi so ɗaya maimaita, a'a. Hannun dama riƙe abin ruwa yake yana zubawa, hannun hagu shine ake mulka shi a cikin ƙazantar ko daudar ko dattin sai a wanke. Allah sa mun fahimta. Mu wata wahalar in ana faɗi ya kaji kaman bamu da ita, shi yasa duk ba za mu gane fikihunta. Yanzu wanda yake rayuwa su cikin tabo, cikin caɓi, cikin waye, ko sana'ar su wurin ƙazanta ne, waye da sauransu, su ne za su fahimci wannan karatun. Amma mu da za ka buɗe famfo ka miƙa ƙafa fa ka jujjuya kawai ka ce ka yi alwala, kaga ba za ka gane abin da ake magana ba sosai. Wa ani tasa'ubi, ko hamma, ka buɗe baki fatal a cikin mutane, a'a, ka yunƙe bakinka iya iyawa, inda hali ka rufe. Wa nafhi, da busa a cikin sallah, duk kuskure ne. Manhiyatun fi salati, abubuwan da aka hana a cikin sallah. Yace taqalibil hasa fiha, juyar da wata tsakuwa a cikin sallah. Kana wasa da tsakuwa ko zobe ko waya ko wani abu kasa a hannu kana wasa da shi. Wa an yamsa jabhatahu min at-turabi qabla an yusallima, ko mutum ya shafi ƙasa a goshinsa kafin yayi sallama. Ya yi raka farko, ya yi sujudan farko, goshi ya ɗibi ƙasa, ya goge, ya ƙara na biyu ya goge, ya ƙara na uku ya goge, kafin a gama sallah kowace ɗan fara goshi sai ya goge. Kaga wannan bai ba. Wa an yarfa basarahu ila sama'i fi salati, ko ya daga fuskarsa ya kallon silin da fanka, musamman ma in suna da wata fanka ko silin mai ɗan design da irin ƙwayayen nan. Ana sallah yana kallon fanka gaba ɗaya tunanin sai ya tafi a gurin. Wa an yughmida ainihi fi sujudi, ko ya riƙa rintsa idanunsa kamar mara mai taɓaɓɓen abin nan a cikin sallah, haka yana rintsa, yana yi, yana yi tubar. Wa an ya qara'a fi sujudi, ko ya karanta ayoyin Qur'ani a sujada. Ba a yin haka. Hadisi ya faɗi ga abubuwan da ake yi a cikin sujada. A ruku'u, a sujada ne malamai suka rabu biyu. Ka ce in ka karanta a matsayin addu'a ne yayi, tunda an ce wa du'a fi sujudi. To wace addu'a? Ga lafazi da hadisai suka kawo. A in ka ɗauko ta lafazi na aya ka karanta a matsayin addu'a, nan ne suka ce ba komai. Amma a ruku'u tasbihi ake. Wa ya kuffa sha'arahu sha'aran aw thawban, ko kuma ya riƙa kama gashi ko tufa. Yana sallah yana da ɗan gemun nan haka, sai ya riƙa ɗan wasa da shi, yana jansa, yana ɗan gyara. Ya shaidan kenan, sai ya riƙa kaɗa mai wannan gashin bai miƙe ba, sai ɗan jana. To irin wannan, ko kuma rigansa da karinta ya guga ta sha sitati, da ya ɗago ya ga nan ya lankwashe sai ya gyara, nan ma ya lankwashe sai ya gyara, nan ma ya karye sai ya gyara. Duk ba daidai ba ne. Wa anis sadali, ko kuma sadalu, ya sake hannayensa sankankan haka ɗin nan, duk ba daidai ba ne. Washtimali simma'i, da Kurman yafe. Kurman yafe shi ma ba daidai ba ne a sallah. Kurman yafe shi ne wanda ya taɓa yin gabas wurin bari-bari, musamman matansu akwai wani gele da suke nan naɗo kansu, suna rawun da shi, suna rawun da shi har ƙasa. Sari sunansa ko? To, sari. Amma da yarensu ne sari. Yawwa, eh? To, a yi mutum ya yi kurman yafe daga samansa har ƙasa, shine mayafi kawai ya ɗan nannaɗe jikinsa da shi. Hannu in ya zo yin ruku'u sai dai turo mayafin ya haɗa ya sannan ya riƙe gwiwoyinsa. In ya je sujada sai dai danna mayafin sannan ya yi sujada. Akwai matsala a cikin wannan. Ba za ka samu ka buɗe hamatanka da hannayenka ba misali. Kuma da za a samu tsautsaye mayafi suɓuto zai faɗi. To nan ne kuma abin ƙi zai faɗo, zai bayyana. Wa an yusalli mahalulal izari, ko kuma ya sallah bai da gyauto. Idza lam yakun ala qamisihi rida'un, idan ya zama akan rigansa babu mayafi. Kun san mu yanzu a nan mun ci gaba, yan Afirka alhamdulillah, kullum yanayin mu yana bambanta, muna samun sauƙi. Muna sa riga da wando. Hatta matanmu yanzu biyu bisa ukunsu sun fi amfani riga da wando. Amma in ka je wasu ƙasashen kamar Bangladesh na gani, kuna fahimta ai, mazan ma gaba ɗaya zani da abin nan, gyauto da mayafi suke amfani da shi. Eh? To kaga ai wannan matsala ne, tunda magana addini yana kewaya ko ina. Yawa, in kai baka fada ciki ba kai ka tsira irin wannan. Amma su suturan su a ɗaura zani a kawo mayafi a yafa, haka suke yi. A'a, in an sa gyauto a kawo riga a sa, sannan a kawo mayafi a ɗora, ba wando. Allah kiyaye. Mala ya ce Sumaila, haka yan Sumaila suke yi ko bari su ji ka suna nan. Ya ce idan lam yakun ala qamisihi rida'un, idan ya zama kan rigansa babu wani mayafi, wa min tahtihi izarun, ko kuma a ƙarƙashinsa akwai gyauto. Gyauto shine ake ɗora a ƙugu, izar kenan. Wanda ake ɗora a sama kuma shine mayafi, rida'u kenan. Sannan wa ayyu salli fi qamisin raqiqin, ko kuma ya salla a riga shara-shara mara kauri, laisa tatahu ghairuhu, ba komai, ka sa jallabiya tsuranta irin jallabiyar zamanin nan, dan bel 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 ka sa shi kenan, kai kana ganin karife. In kai ruku'u shaf din bayan ka gaba ɗayan bayan ka sai ka ga gunduwa gunduwansa yana fito. A in ka fito can iska na yin nan ka doso mutane, sai su riƙa ganin ka kana yawo a cikin jallabiya kulil kuɗin kuɗin kuɗin. Haka matasa duk masu sunna taɓani ka ji hadisin nan suna irin wannan shigar. Ya sa wandon wannan yadin bai da kauri, ya sa jallabiya ba kauri, ya ɗauko ihrami irin wannan ya ɗora a kai, ya sa hula irin taɓani ka ji gunna ko menene suke cewa, ya sa wannan. Shi gani yake ya ƙure a daka, ya yi fari da fari daga sama, amma in ya zo gaban ɗalibai su kaɗai sun san abin da suke kallo. Ba daidai ba ne wannan. A in da ka yi irin wannan shigar, ko su larabawan za ka ga, sai ka ga mutum ya sa gajeren wando biyu ko uku bayan singlet da yake sawa, sannan ya kawo waɗannan ya ɗaura, sai ka ga ƙugunsa nan ya kumbura haka saboda sutura da ya tara a wurin. Amma kai kawai ka ɗauko abu kana yawo tsirara wai ka sa riga, ba daidai ba ne wannan sam. Sai a ganka in sunanka Umar ne, ya ga Umar ɗin yana yawo a gaban mutane. Don shi ne Umar ɗin, mutane ne ba sa gane. Wa an yatakhadda nasu fi salati, ko kuma ya riƙa keta mutane a cikin sallah. In sallah za ka zo, kana son sahun gaba, ka zo da wuri ka cike sahu. Amma yadda muke yi, mutum ya zo ga sahu bai cika ba ya tsauna a baya, ba daidai ba ne. Ko kuma ya zo a makare ka tsallaka mutane, tsallaka mutane sai ya je gaba, shi ma ba daidai ba ne. Wa an yaquma rajulu fi saffi thani, mutum ya tsaya a sahu na biyu, walahu fi saffi al-awwal furja, alhalin a sahun farko akwai guri, ba daidai ba ne. Shi yasa in ka je masallatai kamata yi limamanmu, Allah ya saka musu da alheri, su kalli balaga. Balaga sun ce mutane iri uku suke: akwai khaliyu zihni, akwai munkir, akwai mutaraddid, ko kuma mutaraddid kafin munkir. Khaliyu zihni Mai lafiyayyen hankali an gaya mai magana zai yadda. Akwai mutaraddid, mai ɗan doubting, shakku shakku haka, eh, a'a, a'a. Akwai munkir, akwai mai ƙin magana, an gaya mai sai ya ji duka tukuna. To su shiryo kuɗuba irin wannan. Khali zini su lallashe su, ƙara wayar mai da kai ga yadda ake sahu. Mutaraddid su ɗan ƙarfafa mai ayoyi da hadisai da gaya mai falalar da zai samu. Munkir kuwa su samo guduma, su daddaki gadon bayansa sosai, su gaya mai ga yadda ake sahu. Wa ya gaya ma sahun gaba bai cika ba ka zauna a baya? Ba daidai ba ne. Misali, wani ma har an sa 'yan agaji suna shirya su ma ana ta rigima da su. Wannan duk ba daidai ba ne. Allah ya samu gane. Wa an ya'tamida rajulu ala ha'idin fi salati, ko kuma mutum ya jingina a jikin bango ko garu a sallah. Lafiya lau yake fa, amma sai ya rabu da gini saboda kawai kasaita. Ba daidai ba ne. Wa an yusalli rajulu fil hamami, ko kuma mutum ya yi sallah a banɗaki. Ka san banɗakin manya ke. Banɗaki kamar girman ajin nan, ga plasma can, ga wurin cajin waya, har sallaya aka ajiye mai a wurin. Da jarida ko? Yauwa, haka ba daidai ba ne, haramun sallah a banɗaki. In a birni ne su ne suke yin haka. A ƙauye kuwa in ka ga mutum yana sallah a banɗaki, to boka ne ya ba shi fatawa. Zai cimma wani target nasa. Allah ya kiyaye. Wa ma'atinil ibili, da makwantan raƙuma, inda ake ɗaure raƙuma ka zo kai sallah a ciki. Wa qari'ati ɗariƙi, da tsakiya hanya. Ka zo tsakiya hanya wai za ka yi sallah, ba daidai ba ne. Don mu ne muke fahimtar sallah a ta titi, hanya mutum ɗaya ne, a'a. Hanya in kafin a yi ta ne to ba ta kowa ba ce. Amma in an yi hanya baka san iya halittun da suke bin hanyar ba. Ta yi mutum ne za ka gan shi, amma akwai halittun da wakila ba za ka iya ganin su ba, amma suna bin hanya. Ka zo tsakiyar titi kana tsuguno, ba daidai ba ne wannan. Wal maqabarati, da makabarta, ka zo kana tsuguno a cikin makabarta. Wal majazarati, da mayanka, inda ake yanka, mahauta kenan ko? Yauwa, wal mazbalati, da bola, ka zo kan juji kana tsuguno, sai wani cuta ta fito cikin jujin ta kama ka, duk kuɗin gidanku sai ya ƙare baka warke ba. Allah kiyaye. Wa fauqa zahari baitillahi haram, ko kuma ka je don ƙasaita ka ce ni ba gefen Kaba zan yi ba, saman ɗakin Kaban za a kai ni in sallah. Nan ma duk ba daidai ba ne. Kuna fahimta ai? Yawa, wa an yansarifa rajulu min as-salati wa huwa shaqqun fiha. Ko kuma mutum a je a yi sallah ya koma ya kama hanyar gida yana doubting, sallan nan ta yiwu ba ta yiwu ba, to ba ta yiwu ba. Ai hadisi ce ai da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka, sallah ba ta yi ba kenan. Sai maganan zane, ya ce la'ana sallallahu alaihi wa sallam alwashima wal mustawshima. Sai ya ce wa la'ana sallallahu alaihi wasallam washima, Allah ya tsine wa mai zane, wal mustawshima, da mai yin zane. Wa hiya allati tadribul khudara wa tudrabu laha, ita ake mata zane mai kala ko ita take yi, kamar yadda yanzu 'yan zamani suke yi, wani ya yi hoton kadangare, wani ya yi hoton kunkuru a bayansa ko kulob ɗinsa, har ma a sa mai wani chemical ya zama daban. Kuna fahimta ai? Wannan duk ba musulunci ba ne. Wal wasila, da mai ƙarin gashi, wal mustawsila, da wacce ake ƙarawa. Wa hiya allati tashuddu al qaramil, shi tace take ƙara gashi, wa tushaddu laha, ko a ƙara mata. Wan namisa, da mai aske gira ko gashi. Wal mutanammisa, da wacce take yin aikin. Wa hiya allati tantifu sha'ra, shine take tsige gashi. Mata suna ɗan sa reza su aske gefen giransu don yayi kyau ko yayi ado ko yayi kwalliya. To wannan duk ba daidai ba ne. Ko nan saman gashin ta haka gefe ta aske kamar yadda namiji yake kaiwa a mai gyaran fuska, ita ba sai ta je a yi mata gyaran fuska. Musulunci ya hana wannan. Walwashira, da mai wacce take kankare haƙora. Da can maƙera su suke abin aska wata mai kaifi, ana kikir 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 ana kankarewa, amma yanzu an ci gaba. Inji ne za a ɗan jona a makala a wutar lantarki, a sama ƙir, sai ka ga haƙori bai da wushirya, ya yi wushirya irin wanda yake so. A haƙorinsa da da faɗi, yanzu ya sa su sun zama yan tsili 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 haka misali. To musulunci duk bai yadda da wannan yaudarar. Wa hiya allati tufliju asnanaha, ita ce take kankare haƙoranta, ko wa tuflaju laha, ko a yi mata. Annahyu an wada'il mar'ati thawbaha fi baiti Fi ghairi baiti zawjiha, mace ta cire kayanta ba a gidan mijinta ba. Mata suna yin haka, ta je taron biki ko ta je wani wuri gida ba wani abu ne, ta saki jiki duk ta kwabe kayan jikinta, ba daidai ba ne. A tunda ta baro ɗakinta, ɗakinta shine huruminta, shine wurin sirrinta, gidanta shine suturanta. To inda duk ta fita, to bai kamata ta yage ta zama tsirara ba. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam: ayyuma imra'atin wada'a thawbaha fi ghairi baiti zawjiha, duk matar da ta aje kayanta ba a ɗaki, ba a gidan mijinta ba, faqad hatakat sitiraha, ta keta suturarta, almasturu bainaha wa baina rabbiha, wanda aka tsirce tsakaninta da ubangijinta. Adabun ta ta'allaqu bit ta'am, ladduba da suke da alaka da abinci. Wa mimma addaba bihi sallallahu alaihi wa sallam ummatahu, yana daga cikin ladduban da Allah ya hori al'ummansa da shi, wa nadabahum fi, ya kwadaitar da su ciki, ila ma'alil akhlaqi, zuwa ga halaye madaukaka, wa makarimil af'ali, da ayyuka irin na karamci. Yace nahyu sallallahu alaihi wasallam an ya'kula rajulu mimma baina yadai akhihi, mutum ya ci abin da yake gaban dan uwansa ba daidai bane, ka ci gabansa, kowa ya ci gabansa. Wa an yakula min zur'atil qas'a, ko ya ci zurwatil qas'a, ko ya ci kololuwar akwashin. Ba a cin tsakiyar abinci, a gefe ake guiguya, ake guiguya. Wa qala, yace innal barakata tanzilu fi wastiha, albarka tana saukowa a tsakiya. In ka guiguye tsakiya, to ba inda albarka za ta sauko. Amma kana cin gefe yana saukowa, kana guiguya yana saukowa, kana guiguya, har kai ma ka zanto mai albarka. Allah ya samu cikin masu albarka. Yace wa amara bi ghasli yadi qabla ta'ami wa ba'dahu, ya yi umarni da a wanke hannu kafin a ci abinci, bayan kuma an ci. Wa qala, yace innahu yanfil faqara, haka yana kore talauci. Can ajin sai suka ce, to kamar yaya? Nace yi ƙwarai kuwa, yanzu in ka je ka taɓo abu, kila akwai ƙwayoyin cuta a ciki, ka zo ka ci abincin baka wanke hannun ba, sai aka sungume ka, sai asibiti, aka kashe miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, kaga ka jawo talauci kenan. Amma in ka wanke hannun kafin haka ya faru, ka wannan asarar duk ka kore ta, ba talauci kenan. Allah sa mun gane. To haka kuma abin yake, sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Sai ya ce wa qala aidan: ayyuma qaumin adama nulu wudu'a qabla ta'ami wa ba'dahu, duk mutanen da suka dawwamar da alwala kafin cin abinci da bayansa. Alwala ana nufin wanke hannu kenan. Yawa, illa azhaba Allahu bi dhalika anhum alfaqara, face Allah ya tafiya musu da talauci. Wa amara an ya'kula rajulu mimma yantathiru tatal khiwan, musulunci ya yi umarni da mutum ya ci na abincin da ke watsuwa, yake barbazuwa kewayen wannan kwanan abincin. Kaga wani yana zuba, ana ci yana zuba, to na ƙasan ka a bashi. Yawwa. Wakala ya ce man akala zalika nufiya anhu alfaqra, duk wanda ya ci wannan za a koran mai talauci. Wa an waladihi alhumqa, sannan za a yaye wa ɗansa dolanci. Yawwa. Wa naha an yanama rajulu wa huwa aghmarul yadi, kuma musulunci ya hana mutum ya yi bacci hannunsa yana cakuɗe da maiko. Gamaru shine maiko, maiko da yake cakuɗe. Yau in an ɗebo tattasai an zuba a miya, tattasan nan yana da maiko, albasa na da maiko irin nasa, attaruhu na da maiko irin nasa. In kuka aka kaɗa, kukan tana da irin tata maikon. An ɗebo manja an ƙara, an ɗebo farin mai an zuba, kowanne ne yana da maiko nasa. Gyaɗa aka zuba, ka zo ka sa hannu ka ci, kuma ka je ka yi bacci haka, ai akwai matsala. Kuna fahimta ai? Duk kaga wannan in ka tattara su, tsafta ake son mu koya. Wa an yad'ama wa yanama wa huwa junubun, mutum ya ci ko ya sha alhalin yana da janaba. Wa kana yuhibbu liman arada an yanama aw ya'kula wa huwa junubun, duk wanda yake so ya yi bacci ko ya ci alhalin yana da janaba, to an ya tawadda wudu'ahu lis salati, yayi alwala irin ta sallah. Wa naha sallallahu alaihi wasallam anil qarani baina tamraini, manzo ya hana gwamawa biyu tsakanin dabinai biyu. Mutum ya hada dabino biyu ya ci. Mun taru mu biyar, an zubo mana dabino a plate, Kowa ya ɗau ƙwaya ɗaya sa a baki, kai ka riƙa ta ninka biyu biyu kana watsa a baki. Kaga za a ba wata fasara ta daban, zulama ko haɗama ko waye dai, sai an canja ma suna, ko da ba su faɗa da baki ba, in dai ido ya gani, to sai an tafi zuciya za ta ɗarsu cewa to kai fa ga irin halinka. Kuma wannan an ba da misali da dabino ne. Haka duk nau'o'in abinci, aka kawo nama, kowa ya ɗau tsoka ɗaya ya sa a baki, kai ka riƙa haɗa biyu ko ƙosai da sauransu. To kaga akwai garari ke na mal. To kun ji tambaya ke ɗan wake ba.
Don wani siyasar ma.
Yauwa, to ka gani, ya ce wa zalika lima yadkhulu ala fa'ili zalika min su'il mu'akala, na abin da yake shiga cikin hakan na mummunar ciyayya. Wa an yanzura rajulu ila luqmati mu'akhili, ko kuma mutum ya riƙa kallon loman wanda yake cin abinci tare da shi. Ba ruwanka da kallon lomansa, kai dai ka ji da taka kawai. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yuhibbu an yughadda saridu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana so da a rufe talge ko ruɗe. Wasu su ce ruɗe, wasu su ce talge. Wai wanne ne Hausar ne mai kyau ne ko ɓangare ɓangare ne?
Bangare Ɗaya daban, ke daban.
To. Eh, a ku bar shi mana, ina ruwanku a karwa kan Allah ya saka da alheri. Me bambancin su? Wa qala, ya ce innal barakata tanzilu fihi, albarka yana sauka a ciki. Sai ce a riƙa rufewa, domin in ba a rufe talge ba ko ruɗe, aka zo wani abu ya fada, aka tuka tuwon aka ci, to in na kisa ne kowa fa sai ya mutu a gida, har makwabta da aka san masu, ko za zai zama affected. To in an rufe kuwa, to an bi umarni, za a tsira, sai albarka ta tabbata. Wa naha an akalihi haran, kuma an hana a ci abinci da zafi. Kuma dole mu gane bambancin zafi da ɗumi. Ba ɗumi ba, zafi aka ce. Wani ma sai ya ce cikinsa ya abin nan ko. To, wa naha sallallahu alaihi an shurbi min fammin siqa'i, manzo ya hana a sha daga bakin buta. Wa dhalika li anna shariba fihi, domin mai sha a bakin buta, la ya'lamu ma dakhiluhu, bai sa abin da ke ciki ba. Wakila an ce inna rajulan shariba min siqa'i satahiyya, wani ya sha daga bakin buta buɗaɗɗiya. Duk da siƙa'i a Larabci suna kiransa salka. Kun fahimta ko? Wa alaikum salam.
Karwakallah, yanzu kenan za a iya gwama tsakanin cin abinci a cikin duhu?
A cikin me? Duhu. Eh, duk ɗaya ne, ka ci abinci a duhu, duk matsalar ɗaya ce. Amma abinci a yi ƙila sannan ka buɗe shi. Ka fahimta ko? Ka buɗe shi, alal akalli kana gani yanzu ka buɗe shi ba wani abu da ya faɗa ciki. Amma wancan ruwa ne aka ajiye shi tin tin tin, kila ya yi kwana 2, kwana 3 a wurin, ba a san menene ya silalo ya zo ya shiga ciki ba. Ka zo ka kafa shi a baki ɗul kana haɗewa, ai akwai matsala. Kuma saɗahiyatin, butar mai buɗaɗɗiyar baki, da ma mai rufaffiyar baki ne yanzu ka buɗe, kaga shi ma ba wani matsala kenan. Wa kana fiha hayyatu, sai ya kasance a cikin butar akwai maciji. Falam ya alam biha, wannan bai san da macijin ba, hatta da kalar halqatahu, sai da macijin ya shiga makogoransa. To kaga akwai rigewa kenan, Allah ya kiyaye. Wa qila aidan, ya ce inna shurba min fammi siqa'i yughayyiru rihahu, sha daga bakin buta yana canja ɗanɗanon ruwan. Wa min nahyi sallallahu alaihi wasallam an yu'arrisa rajulu ala qari'ati tariqi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya angwance a tsakiyar ɗaki, wato ya kwanta kwanciya aure da mace a tsakiyar hanya. Wannan sai a ƙauye da ake yi ko? Allah ya kiyaye. Yanzu gari ya zama gari, wuri ya zama karkara, ko ina ya bushe. Amma da za a ɗau hanya, wani ya bi hanya, yana zuwa hanya da abin hawansa sai ya tadda mace. A wance ta yara gari kaza na nufa, kuma wuni tafiya ake, kila ba za su isa ba sai magariba. Sai ta zo in rage miki hanya mu. Sai goye ta dan ƙara rage mata hanya, da sun gaji duka sai a zango a ajiye abin hawa a huta, a sha ruwa, a yi waye, sai barna kuma ta gitta a tsakiyar hanya. Allah ya kiyaye. Ya ce wa inna ma zalika li'anna qari'ata tariqi, abin da ke faruwa domin tsakiyar hanya Madarajatun linnasi, hanya ne da mutane suke tattaki a kansa. Saboda haka ba mamaki suna kwance mutane su so su tadda su. Wal hawami, da manyan dabbobi, zaki ne, ƙauna ne, damisa ne, gwanki ne da sauransu. Kuna fahimta ko? Wal jinni, da aljanu, su ma suna bin hanya. Kar ka ɗauka wai hanya na ku mutane kawai. Kun yi hanya taku ne, amma ba ku san iya halittun da suke bin wannan hanyar ba. Saboda haka sai a kiyaye. Li'anna dhalika yudayyiqu alal mari, domin haka yana kuntatawa mai wucewa. Ya hango ku kuna abunku, ya ƙara so a ya zagaya, matsala ne, ya jira ku sai kun tashi, rigima ne. Kuna fahimta ai? Domin wannan saduwa da mace a tsakiyar hanya, wani ma matarsa ce, ba wai muharramansa ba, laifi suka yi, amma wa ya ce su zo to tsakiyar hanya? Kuna fahimta ai? Thumma inna na'ima la yadri man yataruquhu fi. Haka nan bacci a tsakiyar hanya, baka san wane ne dai zo ya gitta ta kanku ba. Wa naha an yataghawwada ala qari'ati tariqi. Haka nan an hana tsuguno, mutum ya zo tsakiyar hanya yayi kashi, haramun ne. Wa qala, manzo ya ce ittaqul mala'ida, ku nisanci matsinanta guda. Qalu wa mal mala'in, wanne ne wuraren tsinuwa? Qala, ya ce at-taghawudu ala turuqati, yin tsuguno akan hanyoyi. Wa yuqalu in ya ce innal aqazara, lallai kazanta, wal azarata, da wannan daudar, idza kasurat, in ta yawaita, ala turuqati, akan hanya, ihtabasal qadaru, sai a ya ɗauke masu ruwan sama. Allah ba zai, Allah ya jarabe su da fari, ba za a yi musu ruwan sama. Ai bana mun ga wannan ko? Allah ya kiyaye. Wa naha an yataghawwata rajulu tahta shajaratin muthmira, kuma an hana mutum ya tsuguno ƙarƙashin bishiya mai 'ya'ya. Wa zalika anna samarata rubbama saqatat alal azarati, tayo 'ya'yan su faɗo akan wannan ƙazantan, aw bi qurbiha, ko kusa da su, fata'afuhan nafsu, sai zuciya ya kyamace shi, fada'at, sai wannan 'ya'yan su lalace su rube, ba za a ci ba kenan, ya zama ba amfani kenan. Wa naha an yujami'a rajulu ta shajaratin musmira, kuma musulunci ya hana mutum ya yi jima'i a ƙarƙashin bishiya mai 'ya'ya. Wa an yatahaddasa mutaghawwitan, ko kuma masu kashi biyu suna tattaunawa, wannan ya kaje ƙauye za ka gani, ko ba haka bane? Wannan yana can gefe, wannan a baya nan yana kashi, wannan suna labaransu suna tattaunawansu. Wannan ba kyau haka. Ko mutum ya shiga banɗaki. Wa an ya takallama rajulu wa huwa fil khala, ko kuma mutum yana ban toilet a ciki yana magana da wasu da suke waje, ba daidai ba ne. Da mun taba zama da wani, shi har rediyo yake shiga ban ɗaki, yana ban ɗaki yana jin labaransa. Bare yanzu ma an ci gaba, babu abubuwan da ba a gina su a ban ɗaki. Wa an ya takallama wa huwa yujami'u, ko kuma yana magana yana jima'i. Gashi nan yana kwance da matarsa, amma wasu suna magana a waje ko a gefen falon suna labaransu, yana sa musu baki suna tattaunawa. Ba daidai ba ne. Kuna fahimta ai? Aw an yanzura ila farji imra'atihi indal jima', ko kuma ya kalli gaban matarsa lokacin da suke saduwa. Aw tanzura hiya ila mithli dhalika minhu, ko ita ta kalli wannan a wurinsa. Duk da wasu malamai sun kawo irin waɗannan maganganu, suna kawo su ne saddin lizzari'a, amma wasu kuma sun tafi. Akwai littafai kaman guda uku. Fannu ta'amuli bainar zaujaini, akwai zadu zaujaini, akwai asbabul ko at-tatayyibu fil ursi ne. To in ka duba za ka kawo irin waɗannan maganganu duk, sai ka ga shi bai yarda da su ba. Wayancan su duk ba su yarda da sun ce ai matan mutum, matakka ba inda yake haram ba za ta kalla ba a jikinka. Haka kai ma jikinta ba inda ba za ka gane ba. Allah sa ku gane. Saboda haka yanzu ku yanzu assignment ne za ku bibiya, kuna nemo ayoyi da hujjoji da hadisai, ku zama yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Domin mai wannan littafi bambancinsa da mai ahalari kaɗan ne. Mai ahalari tsohon zamani ne, mai wannan sabon zamani ne. Zai gaya ma maganganu ne, kai kuma ka bibiya, ka je ka tantance. Wasu ka ga sun dace, wasu kuma sai ka ga sun yi karo da hadisi misali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Sheikh, wannan Ayar da ta ce nisa'ukum harsul lakum.
Eh. To kaɗan kenan daga ciki. Ka fahimta ko? Ni ban so in faɗaɗa ne a ciki, kaɗan daga ciki. Ragowan kuma ya ku je ku nemo sharhin wannan ayan da abinda malamai suka faɗa da hadisai wanda suke alaƙa da wannan. Allah ya samu gane. Ya ce an ya tamassaha jami'an bi khirqatin wahida, ko kuma su goge gabansu da kyalle guda ɗaya. A ƙawata kowa ya samu kyallensa.
Ko kuma dan je ya kasa da ƙara rawi.
Ya nemi kaset ɗin ƙalarawi. To ka ji wani ƙarin bayani, wai ka je ka nemo kaset ɗin ƙalarawi da ya magana akan wannan gaba. Ya ce wa min nahi sallallahu alaihi wasallam an yaquma rajulu lirrajuli, mutum ya tashi domin wani ya zauna. Wannan an da wurin shugabanni ko sarakuna ko manyan mutane. Illa ila abihi, sai in mahaifinsa ne, aw rajulil alimi, ko kuma babban malami, aw ila al-imamil adili, ko jagora adili. Wa naha an yuhibba rajulu an yuqama ilaihi, kuma amma ya hana mutum a riƙa taso zuwa gare shi. Ai mutum ya tashi raɗin kansa to da ɗan sauƙi sauƙi, amma kai ka riƙa tsarin ma dole a taso maka, ka doso wu a tashi a zo a tattaro ka, sannan a zo a zaunar da kai. Kun fahimta ai? Yawwa. Wa qala.
Ni akwai wani malami na ɗariƙa, na ji ya kafa aya da hujja da hadisin manzon Allah. Misalin wannan da Fatima ta tawo ya nan ya tashi ya tashi.
Ito ai gashi yanzu ma yace sai mahaifinsa ko malaminsa ko kuma shugaba adali, duk sun siffantu da waɗannan siffofi, ko ba haka ba ne? Yawwa.
Wana ha an yuhibba ar-rajulu an yaquma ilayhi.
Ban ji ba. Wana ha an yuhibba rajulu shine, oh, ko tunaninka ya ɗan kewaya, na fassara wannan aiko. Wana ha kuma ya yi hani, manzo ya yi hani an yuhibba rajulu, mutum ya so an yuqama ilaihi, a taso zuwa gare shi. Har ma ka zo ka gaggaisa da wanda suka taso, wanda ya ƙi tasan sai ka ɗan mai fuska haka. Akwai masu yin haka aiko. Yawa, ai kai ba za ka taso ba, to ba zan gaisa da kai ba.
To salamu alaikum.
Na'am alaikum.
Irin a aji fa makaranta ka in mutum ya shigo.
Eh, wannan malamai sun kasa shi biyu. In ka yi shi don irin wannan ne, don a ga girmanka da matsayinka, to wannan kana da laifi. Amma in ka yi shi ne domin ka jawo hankalin yara, mai bacci ya tashi, mai gyangyaɗi ya tashi, mai rubutu ya bari, duk ya tara hankalinsa cewa ka zo za a shiga sabon darasi, to wannan shi ba zai zama akwai illa ba. Eh? A fada wannan ai mun wuce ko. Wancan ku tashe shi, ko bacci yake ko bai da lafiya ne ne. Ku tashe shi.
Daina bacci.
Baba, baba.
To, ya ce wa kala man ahabba an yatamassala lahu nasu qiyama, duk wanda ya so mutane su riƙa kwatanta mai domin su tashi saboda shi, falyatabawa maq'adahu minan nar. Kuna fahimta ai? Sai ka dubi takarijin hadisin can ƙasa lamba ta 2, akhrajahu Abu Dawud wa Tirmizi wa sahahahu al-Allama al-Albani fi sunani. Kaga hadisi ne ingantacce. Wa qala, kaji na wanda ya tambaye ni fada, to kaji saƙonka ko? Wa qala, yace man azzama man qama li yaquma nasu li qiyamihi, duk wanda ya tashi don mutane su tashi don tashiwansa, la yanzuru Allahu ilaihi, Allah ba zai kalle shi ba. Wa qala man azzama sahibad dunya fa ka'annama azzama asnama, duk wanda ya girmama wani mabocin duniyan nan kamar wanda ya girmama gunki. Wa qala sallallahu man dakhala ala sahibid dunya, wanda duk ya shiga wurin ma'abocin duniya, fatada'da'a lahu, ya sunkuyar da kai gare shi, zahaba thulutha dini, 2/3 na addininsa ya tafi. Wa min adabihi sallallahu alaihi wa sallam nahyuhu an yanfukha ar-rajulu fi da'amihi aw sharabihi, an hana mutum yayi busa a cikin abincinsa ko abin shansa. Ka ɗebi kunu a kofi ko ka ɗaga shayi sha sha, irin ɗan kumfan nan da ya taso, sai ka sa baki ka hure kumfar, a ba daidai ba ne. Ko kuma za ka sa gyaɗa ko wani abu a cikin shukuran, wani cikin leda, sai ka hure cikin ledar tukuna, wannan duk ba daidai ba ne. Kuna fahimta ai? Ko za ka sa abu a cikin faranti, ka fara hure farantin, wannan duk ba daidai ba ne. Ka samu abun gogewa ka goge.
Kamar loma mai zafi.
Yawa mai zafi, ka hure ta, ka hure ta. To ce ka ce ai mun yi maganar cin abu mai zafi a can baya ko? Yawwa. Alaikum salam.
Ta baya.
Na'am.
Wanda ya duka wa wani ma'abocin duniya ya rasu da raba addini.
2/3 na addini.
Yanzu kamar ma 'yan siyasa da suke zuwa su wannan.
To illa man ukriha wa qalbuhu, shikenan wannan babin wannan zai ya fi ƙarfinka ne. Amma in so samu ne, ko ɗan siyasa, ai duk laifin namu ne. Yanzu yaran da suke makarantunmu gaba ɗaya na boko da na addini, mu yi musu tarbiya, mu yi musu reno. Wani da ya girma ya zama mai babban mukamin, kace i kaza, zai ce ba addini bane, ka daina. Misali Pantami, ba da duk mutane suna gaisa da mata ba, sai mata haka ko idan gida mata hannu, saboda me? Ya samu tarbiya addini. Kuma 'ya'yan nan dai manyan nan, ko muna so ko ba ma so, ko mun yadda ko ba mu yadda ba, su ne za su zama shugabanninmu a duk ɓangarori na rayuwa. Mu musu tarbiya mai kyau, sai su taso tasowa mai kyau. In ba mu za jiki muka zage dantse muka yi musu tarbiya mai kyau ba, to har yau muna na a gidan jiya, wahala tana nan, tsuguna tashi bai ƙare ba. A nan za mu sa aya, sai darasinmu na gaba insha Allah za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ana ta ce game da magana da aka yi akan sallah da duka masallar juma'a, wasu lokutan wani ka tambaye ma a ina masallacin yake bai sani.
Kamar yana
Misali yadda kamar a kasuwa da ake sallar juma'a, masallacin ma Eh, da
maganar daidaita sahu. A in sahu ne ya taso daga can ya zo inda kake, shi kenan. Amma ba sahu, ka tashi ka tafi inda sahu yake. Ai ce aka yi fa inna taswiyata sufufi wa min tamamiha wa min iqamatiha wa min kaza kaza kaza. Yawa, Allah sana amsa. Assalamu.